Babban abin da zai ja hankalinku shine shi mai girma gwamna naka ga yana da yawan sarautu iri daban-daban. To wayannan sarautu da kake ganin su ba roƙan su yayi ba. Wayannan sarautu da kake gani ake ba da mai girma gwamna ba kuma wasu ne suka nema masa alfarma ba. Wato wayannan sarautu sun zo ne daga zukatan masu sarauta na wa'innan wurare da kake gani. A faɗin jihar Bauchi duka manyan masarautu muke da su guda shida wanda suke da sarakuna masu matsayi na ɗaya, wato wanda ake ce musu first class. Amma abin da zai maka daɗi shine mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, wa'innan sarakuna da yake yawancinsu dukkansu nan kishin al'umma shine a zukatansu, kishin jama'an jihar Bauchi shine a zukatansu. Bari in baka misali, ayyuka da ake yi iri da kala iri da kala wanda mai girma gwamna yake kaddamarwa, ko ya shafi kiwon lafiya, ko ya shafi ilimi, ko kuma ya shafi aikin hanya. To wannan yakan sa sarki ka ji ya ji daɗi. A daidai wannan abin da ya ji daɗin kawai sai kaga ya ɗauki sarauta ba da mai girma gwamna. Bari in baku misali, sarautar nan na nan baya wanda suka faru guda biyu da mai girma sarkin musulmai ya bashi, wanda ya bashi sarautar nan ƙauren daular Usmaniya. Daɗi ya ji yanayin yadda ya ga mai girma gwamna kawai ya ɗauki tsari ya gina wannan wuri mai albarka, wurin nan da ake ce mata Hajj Camp da sauran wuraren abin da ya shafi abubuwan addini. Daɗi ya sa shi ya ɗauki wannan sarauta ya bashi. Ka duba sarautar nan na Turakin Ningi, wanda Allah ya ji kan mai martaba sarkin Ningi ya zo ya bashi wannan sarauta a yayin da ya ji daɗi da aka kai masa tagwayen hanya a cikin garin Ningi. To mai kallo da sauraro, kar in ja ka da nisa. A yau ɗin nan ba wannan ɓangaren ba ne da in amsa tambayoyin al'umma ne da suke tura mana. Gaskiya ne mai girma gwamna ya yi aiki, ya cancanci kowace irin mukami da kuma kowace irin sarauta. Amma a yau ɗin nan ina son ɗauke mu cikin ƙwaryan garin Bauchi. Akwai anguwan nan da ake cewa Gwallameji, ta tashi zuwa Doka, zuwa Rafin Zurfi, duk suna na hanyar Jos Road, wanda idan ka je daga Yelwa da ka same su. Mai girma gwamna ya ba da wannan aiki a shekarar 2023, kuma aikin nan yanzu ya kashe ya wuce kaso 70 na matakin da ake gudanar da shi a halin da yake a yanzu hakan nan. Aikin yana da tsawon kilomita 2.6. Wato kenan yanzu da ka ba da dama, akwai sunaye masu yawa wanda al'umman wannan yankin da za suke shan wahalan zirga-zirga suke sha, wadda kuma sun ga cewar wannan abin ya faranta musu rai. To za ka samu sun dunkula sarauta da kyaututtuka da wasu abubuwa suna ta ba da mai girma gwamna. A taƙaice, mai girma gwamnan jihar Bauchi a shekarar 2023 ya yi ayyuka sama da kilomita 200 a cikin wannan shekaran kacal, wato ayyukan da ya bayar na hanya a ma'aikatan ayyuka na musamman, wato Ministry of Works. Kenan mai kallo da sauraro, ayyukan da mai girma gwamnan jihar Bauchi fa ba za su kirgu ba a kowane ɓangare, kuma ana ganin su, ana jin su, ana iya taɓa su, kuma ana amfana da su. Don haka masu kallo da sauraro, wannan bawan Allah ya samu ƙwarewa a bangarori daban-daban, kuma ya samu jajirtattun kwamishinoni, ya samu jajirtattun advisors da ake haɗa kai domin a gudanar da aiki. Ka duba jihar Bauchi a yau, ka kalli jihar Bauchi yadda take a hannun ƙwararre.